كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wadda ya kaɗaita a zatinsa da sunannakinsa da siffofinsa da ilahiya tasa da kuma ayyuka nasa. Shi muke gode masa dare da rana, safiya da maraice, a dukkan lokuta gabaki ɗaya shi muke gode masa. ‘Yan uwa musulmi, maudu'in huɗuban mu ta yau shine gwamnan Bauchi yana son ya tada rikicin addini a jihansa saboda siyasa. Wannan shine maudu'in huɗubanmu. Gwamnan Bauchi yana so ya tada rikicin addini a Bauchi saboda siyasa. Ku biyo ni za ku ji. Abu na biyu kafin wannan, ina sanar da malamai da za su taso su zo Bauchi saboda muhadara. To don Allah, duk wadda a baya can bai sanar zai zo ba, kafin zuwa lokacin da yake magana ɗin nan, kada ya zo shi. Dalilin da yasa na ce haka, saboda in toshe wata ƙafa, kada wani malami ba mu gayyace shi ba, bai sanar da mu ba, ya taso ya zo, in wani abu ya faru ya ce ai ya ba da gudunmawa, ya samu hanyar mana gori. Ko ba ku gane ba ne? Saboda hakan nan, in baka sanar da mu ba, ka tashi ka zo, to wallahi ba za ka hau mimbarin mu ka ce za ka ce wani abu ba ka dama ba. Kowa ya san wannan. Amma waɗanda suka sanar da mu tun sati da ya wuce, suka ce da su zo, ba za mu hana su zuwa ba, ko a wannan sati ko a sati na gaba. Kun gane inda na sa nake magana? Ba za mu yarda mutum ya zai amfani da wannan mimbari ba, ba mu gayyace shi ba, ya zo da sunan a san shi, babu ikhlasi, babu yi don Allah, daga baya kuma ya koma ya je yana mai da raddi ko yana warware abin da ya yi. Ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda da wannan. Kowa ya ji? Akwai malaman da already yanzu hakan nan sun iso nan Bauchi saboda muhadarar da su yi a yau. To amma babban muhadarar ma da za a yi sai sati mai zuwa, insha Allah, rana ita yau. To amma kafin nan, ‘yan uwa musulmi, babu laifi in bayyana muku abubuwan da suka faru da kuma suke faruwa a yanzu, don kowa ya zama ala basiratin, liyahya man hayya an bayyinatin wa yahlika man halaka an bayyina. Kafin lokacin, ina nasiha ma 'yan uwa, ku daina amfani da ƙila wa ƙala, shine rumour, yaɗa jita-jita. In kana son ka san haƙiƙanin abu, to ka samu wala yunabbi'uka mithlu khabir, sai wanda ya san abu shine zai gaya maka. Amma ka je ka yakushi labari, ka je kana ɗorarwa, baka san haƙiƙaninsa ba, baka san tabbacinsa ba, to za ka zama babban maƙaryaci.
Kafa bil mar'i kadhiban in yatahaddatha bi kulli ma sami. Zaka zama babban maƙaryaci, duk abin da ka ji jita-jita ka je kana yaɗawa, zaka zama maƙaryaci. Domin abubuwan nan da suka faru, akwai waɗanda sun yi ƙarairayi. Na farko, an gayyace ni, 'yan sanda sun gayyace ni tun farkon al'amarin. Da suka gayyace ni, suka kawo min leta, sai na sa counsel ɗina, lauya na, ya rubuta musu leta cewa kwanakin da aka bani sun yi kaɗan, saboda ina so in gana da counsel ɗina in shirya zuwa. Shi ne muka nemi zuwa ranar Monday da ta wuce waccan. Alhamdulillahi, suka bari har zuwa Monday. Na tashi ni da kaina, da ni da Malam Yawo Idris da Abdulmalik ya tuka mu muka tafi, iyakarta kenan. Amma wani shashasha mara tsoron Allah ya shiga social media, wai yana cewa 'yan sanda suka zo suka kama ni. Suka kama ni a gidan uwarwa? Ni ba dan sandan da ya zo ƙofar gidana, ni da kaina na tashi na je. To ina ne aka zo a kama ni? Har yana cewa wai ai nobody is above the law, ai Malam Idris ya nuna ya fi ƙarfin doka, sai aka zo aka tilka shi aka kama shi a gidan uwarwa? Azzalimi, tsinanne, makaryaci. Wallahi mutane ba sa tsoron Allah. Social media ta zama center na ƙarya, center na yaɗa jita-jita, center na sharri. Baka nan aka yi, kai ba ɗan Bauchi ba, ba ma a Najeriya kake ba, ka je kana yaɗa wannan ƙarya. Wa ya gaya maka? Su 'yan sanda su suka ce ma sun zo ƙofar gidana? Su suka gaya maka? Su suka gaya maka? Kai, a ranar da na je ma, ba ma wanda ya sake kira na, ni da kaina na je. Akwai wanda ya ƙoƙarin ma cewa yake ce, "Malam, kada ma ka zo," amma ni na tashi na je. Amma ka zo ka cewa a gidana aka zo a kama ni. Ko da yake mai wannan maganar mun san aƙidarsa, dole ya haka. Dama aƙida ne da ta gina kan ƙarya. Shehunan su yi ƙarya, su ma su yi ƙarya, har ba sa jin kunyar ƙaryar ma. To bayan na je, sai aka kai ni ofishin SP Mahmud. Muka je, ce ga tuhuman da ake maka. Dama kuma an kawo min letan waɗanda suke ƙara na Fityanul Islam ne, amma mu muna ce musu menene? Fitina Islam. Don fitinannu ne, fitinannu ne, ba su son zaman lafiya duk inda suke. Aka karanta mun cajin da suke tuhuma na, Fityanul Islam. Bayan shi ba wani caji. Aka ce to ba da statement akan da abin da suke caji. Na ba da statement, na ce abin da suka faɗa ƙarya ne, babu shi. Har ma sun ambaci waɗansu malamai wadda ga a cikin audio na da ne cikin azumi ba sunansu, amma suka ƙara saboda su dillalan sharri ne, suka ƙara wadda ba sunansu. Kowa ya ji bidiyo ɗin, sunan wadda ke ciki Inyasi, Tijjani, Sheikh Abdulkadiri, Usman Dan Fodiyo, Manzon Allah. Bayan su akwai wani? Babu. Amma suka ce zai ƙara wasu kiyashi, don wa wurin mu kiyashi ne. Ga waɗanda ake bautar su ba Allah ba, su muke magana, kuma bautan ta yaɗu. Ana kiransu a bar Allah in an shiga musiba, an shiga bala'i, a kai ne magana. Amma waɗannan trash, trash na da ke makaryata ne suka shigar. Na faɗi dalilai na na magana na, duk ayan da na kawo, a duk abin da na faɗa sai na kawo aya, na kawo hadisi, kuma na fassara. Ku je wajen 'yan sanda, ai shi IPO da ke ya gani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we are worship and you alone we seek help. Na rubuta. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tazakkarun. Na fassara ta, na fassara hadisin manzon Allah, wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Na fassara, na fassara shi. Bayan na fassara na gama wannan, sai OC legal din sai zo ya same ni, ya ce, "To malam, za a je kotu ne." Na ce, "Bismillah."
Daidai da minti 1 ni ba wanda ya tsare ni. Duk a sama ma haka ba, amma zo sauko ƙasa wajen cell ba. Daga nan sai kotu. Kafin na je dama da sati guda duk an gaya mini shirin da aka yi, kuma abin da aka gaya min bai saba ba, saboda muna da almajiri a ko'ina. Yanzu ma yau don gaya muku shirin da ake yi yanzu za ku ji. Sai yasa na ba da title ɗin cewa gwamnan Bauchi yana so ta da rikicin addini a jiharsa saboda siyasa, saboda kun san yana kotu, kotun zaɓe, kuma yana ɗarɗar, kuma yana ɗarɗar, ya gagara zaune, ya gagara tsaye, ya je wajen malam wane, ya je wajen sarki wane, ba duk inda ka je insha Allahu. Inna rabbaka, inna rabbaka la bil mirsad. Allah yana nan a madakata. Yawwa, Allah yana nan yana jiran ka a madakata. So da aka je kotu, abun mamaki, alƙali sai zo da fada-fada. Ni sai na sake kallonsa, na ce wannan wane ne kuwa? Zargana sun bashi suna, kuma da aka zo shi a karanta mini, sun yi bincikensu. Alƙali ya tambaye ni, ka yarda za a iya maka a menene, ka yarda da abin da ake tuhumanka da shi? Na ce ban yarda ba. Lauyoyi na ɗaya da cikinsu ya tashi ya ce suna neman beli. To ni na ɗauka a lokacin zai ce wannan kotu ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara, don isa magistrate court, haka ne? Ta ma sai maganin beli. Na ce kash, ba maganin beli ba ne, PO ya kamata mu shigar anan, preliminary objection. Ni ma shari'a na karanta. Da ya ce ba ta da hurumi, bai isa ma ya kai ni kurkuku ba. Dole sai ya koma ya yi ruling cewa tukuna yana da hurumi, kuma duk abin da ya yanke ni is a favor to me, da a favorin ɗina ne. In ya ce yana da shi, sai mu ɗaukaka ƙara. In ya ce bayi da shi, an wuce wannan, sai a nemi yadda yake da shi. Ba haka ba ne? Amma ya ce yana neman beli. Da ya ce yana neman beli, sai alƙali ya juya ya kalli prosecutor, OC legal na 'yan sanda, ya ce kaji lauyan Malam Idris ya ce yana neman beli, kana da objection? Ya ce ba da objection. Discretion na kotu ne, in ta ga dama ta ba da beli, in ta ga dama ka ta ba, shi bai da objection. Kaga an wuce wannan. Lauya na da tashi neman beli ya kawo references da suke nuna irin abin da ake tuhuma na is a bailable, ana ba da beli a dokan ƙasa. Amma duk da haka alƙali ne ya rufe idanu saboda an sa shi akwai abin da ake so ya yi, sai ya ce wai in tafi kurkuku, sai washe gari ma zai yi ruling. Ya ce na gode, ya kai ni kurkuku. Washe gari na dawo, da muka dawo ya sake tambayan prosecutor kan maganin beli na, bai da objection. Lauyoyi na suka tashi suka yi magana neman beli, aka tabbatar. Ƙarshe sai da awa guda da minti 15 ina tsaye a gabansa, wato yana so ya provoking ina, ko ba gane ba ne? Maimako yana iska, wanne ne ke iska?
Yana iska ba a
Kashe fankan nan, kashe fankan nan, kashe fankan nan, kashe wannan, wannan kashe. A ba duka ba.
Wannan ba iya kasuwa shi.
Eh, shi kadai ba dai kasu ba.
Yanzu a cire microphone ko ya tsani.
Yawo, wato cire, to cire sa ne, cire ba ni shi na wajen waye wadda baya bola din.
Namu yake ya wanda ake na page ɗin da yake. Ba Usman sai.
Amma kai na kan ce baya yi.
Yawa, gashi nan. Makala masa.
Sai a cire.
Allah jama'a su yaku.
Na'am, idan baya iska sai ka zo ka gaya min. A kar ka kashe mana wannan zafi, ka kashe fanka.
An riga an yi join ɗinsu ne gaba ɗaya, ba separately aka yi su ba. Da aka kunna duk da su kunno, da daban-daban ne sai mu kashe waɗannan ɗin na kusa. To na kai ce baya iska, ya bari, that's right. Shi kenan aka dawo kotu, ya tambayi, ya bani awa guda da minti 15, ya yi rubuce-rubucensa. Bayan ya gama rubutunsa, sai ya sake tabbatarwa da cewa a dokar ƙasa ana ba da belin wannan case ɗin. Shi da kansa ya ba da references da wasu shari'u da aka yi makamanta irin wannan. Sai ce ya ba da beli na, amma with conditions. To a nan ne makircin ya shigo, saboda dama an sa shi akwai abin da ake so ya yi, shi ne menene? A ci gaba da tsare ni, shi ne hadafin, shi ne target. Sai ce ya samu permanent secretary active wanda ke in service, wanda kuma kasan gwamnati ne take faɗa da ni, kuma kace a samu district head, hakimi, kuma hakiman nan suna ƙarƙashin gwamnati. Ta yaya za mu samu wannan beli? Shi kenan aka ce bai da ni gidan kurkuku sai an cika beli. Shi ne kuka na zauna wajen kwana 6. To abin tambaya, me yasa a ranar farko bai yi ruling cewa ya ba da beli na ba, ya bari sai washe gari? Amma ranar da yake son ya sa wannan condition, a nan take ya bani awa guda da kwata ya yi ruling. Me yasa? Me yasa? Maimakon ba man adalci ce bari ya tafi short break na awa guda, kaga na samu dama in zauna in huta, abin ya dawo ya je can ba sai a nan yayi, saboda ya provoke ina ya bata mun rai a matsayina na malamin addini. Bai mutunta ni ba. Da fasto ne aka samu ya je gurin wani kirista ne, zai ce malam, zai ce fasto ga kujera, amma haka nake tsaye yana zaune, ce to ba komai, jarabawa ce, abin da ya mun shi ma zai gani. Wani abin mamaki ma da wannan alkali wanda nake condemning ɗinsa, wallahi duk ɗan halal ya san halacci. Saƙo na ya kai maka, saƙo na ya kai maka. Wannan alkali 'yan shekaru kaɗan da suka wuce, ba su wuce 2 zuwa 3 ba, ya zo har gidana, yana magistrate, yana Dass. A filin gidansa da yake ciki yanzu, ni na sayar masa shi, ko sai da na aka na sayar masa. Akwai gidaje sun kai 100 a wurin, duk ni na sai da filaye. Ya zo ya same ni, ya ce ni magistrate na yi kusan yin ritaya, ba ni da gida, malam kana sai da filaye, ka taimaka mini, ba zan iya biyan albashi na, ba zan iya biya ba, ka yi min sauki kuma in rika biya kaɗan kaɗan. Na ce an maka, na ce an maka, na masa sauki. Sai dai shekara guda abin da yake kamun 10,000, 20,000. Da Allah yanzu da ya maka wannan halacci, kai da aka kai shi kurkuku akan abin da kuma doka ta ba da dama a yi beli. Doka ba ta bayar, ba cewa kai ka saba doka don ka yi favoring ina ba, doka ta yarda. OC legal ba da objection. Me yasa ka kai ni kurkuku? To wani abin zalunci kuma, ana gamawa da ya ba da condition din, sai lauyan gwamnati a ƙarƙashin attorney general sai ya miƙe, sai ce to yana wakiltan attorney general ne na jiha, wato shine kwamishina na shari'a, na justice. Ya ce wannan case ana son a karɓe shi daga wajen 'yan ɗariƙa Fitiyanu, a dole gwamnati yanzu da gwamnati Malam Idris dai yi. Aka tambayi ɗan sanda, OC legal, ya ce a tunda doka ta bayar, gwamnati za ta iya karɓa, mu babu da ja a kayi. Alƙali ya yawa ya karɓi lauyoyinmu, lauyoyina, ce kun ji abin da lauyan gwamnati ya faɗa, yana son gwamnati za ta karɓi case da ita za a yi, ba da Fityanul Islam ba. Lauyoyina suka ce aka tunda doka ta bayar a basu, aka ce an basu. Bayan an ce an basu, sai lauya na ya tashi ya ce to a muna roƙon wannan kotu ta ba da oda a yi service ɗinmu da ainihin evidence of proof, dalilan da yasa ake tuhuman Malam Idris. Alƙali ya ba su kwana 3, amma har ranar da muka je kwana 7 Ba su kawo ko takardar share kashi ba, ba shaida. To kaga a lokacin kaga akwai contempt of court, sun saba ma dokan kotu. Me ya kamata alkali ya yi? Ya kori karar, a kuma cajin ɗinsu na damage. Amma alkalin bai haka ba, bai haka ba, bai haka ba. Da ya tashi sai suka sake wani roƙo ma a ƙarƙashin lauyan gwamnati inda aka koma ɗin ranar. Lauyan gwamnati ya roƙo cewa suna roƙon wannan kotu mai alfarma ta yi transfer ɗin wannan case zuwa ga shari'a court. Me dalilinka? Ya ce wannan kotu ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara saboda abu ne purely abu ne da shafi musulunci, tunda blasphemy ne, ana ce ya zaɓi a cikin ƙara, ana ce ya ɓaci manzala, to akan shari'ar musulunci. Oh, wannan gwamnati ba ta da hurumi, kotun ba ta da hurumi, aka kai ni sati guda saboda zalunci. Ya sake kafa dalil sai ce eh, a doka suna da daman su nemi transfer, za su iya kaiwa ma High Court su daga da wannan kotu, so da suna nema ba su transfer a kai wata kotu. Shikenan alkali nan take ya yi ruling, nan ma nan take ya ce to yanzu zai adalci ma kowane ɓangare, zai yi gwamnati adalci, zai adalci ma wanda ake kara, yana nufin ni kenan. Ya ce to yanzu ya ɗaga wannan ƙara a gabansa, ya mayar zuwa ga CR, chief registrar na jiha, shi ya sake neman kotun da ta dace. Oh, kotun dama bata dace ba, ba nata ba ne. Aka kai ni sati guda saboda zalunci, ko aka raba ni da matana da iyalaina da 'ya'yana da abokaina da sana'ana, aka hana ni communication akan bata cancanta ba. Kuma a lokacin shi kansa alƙalin da ya tashi ruling bani beli ya ce har yanzu da nake magana wadda ake tuhuma ba mai laifi ba ne, saboda ba bani dalili ko a rubuce ko a baki ba, babu. Amma kuma ka kai ni sati guda, kuma bayan 'yan sanda ka tambaye sun gama bincike, suka ce sun gama. Da ba su gama bincike ba, kana daman ka ce a kai sai an gama, sun ce sun gama, me yasa ka kai ni sati guda? Me yasa? Saboda haka ake so ya yi, ya kuma yi, to sai ka jira na Allah ya yi. Ka biya wa gwamnati buƙatar ta, an tsare ni, dama haka ake so a ji. To shikenan an mayar. To yau ɗin nan sai nake samun labari shi CR ɗin ya ɗaga karan ya kai zuwa ga Upper Shari'a Court 1 a wajen swimming pool, amma ba a yi service ina ba, kuma za a kawo. To alhamdulillah a kawo, za mu ji wata doka ce. Shin akwai ma shari'ar a Bauchi? Akwai wannan tanadin, akwai kuma shari'ar Bauchin akwai ta a doka, za mu ji wani labarin sai daga baya kuma za ku ji. Yawwa, kuma insha Allah za mu yi claiming damage mu ma. Za mu yi claiming damage, za mu yi claiming damage. To wannan labarin na tsaya haka, akwai ci gabansa amma na tsaya saboda wasu dalilai na tsaya. To a kafin je gwamnatin jihar Bauchi da take so ta da rikicin addini saboda siyasa, bari je kan malamai waɗanda suke kiran kansu Ahlus Sunna da ƙungiyoyi waɗanda suke dangana kansu zuwa ga sunna. Ina son jawo hankalinku ku gane makirci na wasu gwamnoni da wasu gwamnatoci a ƙasar nan, kai amma duniya in na buɗe da abu. Me makirci? Shine ƙoƙarin a hana mutum 'yancinsa da doka ta bashi ne ya bayyana aƙidarsa ko a gida ko a daji ko a fili ko a ɓoye. Shin wani abin da ya faru, aƙida ta na bayyana ko ba aƙida ta ba ne? Aƙida ta ce.
Cewa mun shiga musiba ba ma neman taimakon kowa sai Allah. Aƙida ne ko ba aƙida ba? Shin dokar ƙasar nan ta bani dama in bayyana ko bata bayar ba? Ta bayar categorically. Ka duba constitution na ƙasa, sakin layi 36 zuwa da 9. To amma abun mamaki, a sau da yawa wani gwamna ko wasu gwamnoni sai su taimaka ma wasu ƙungiyoyi ko wasu malamai da sunan sunna, sai a taimaka musu da kuɗin gina makaranta ko kuɗin gina masallaci ko a ba su kujerun aikin hajji. Sai su fito cewa ai gwamnawa ne ahalin sunna ne, ahalin sunna ne. Oh, dan ya taimaka ma ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ya baka kujeran aikin hajji, shine zama ahalin sunna? Shine zama ahalin sunna? A dama makirci ne na gwamnatoci tun can fil azal, tun da aka aiko annabawa, sukan so su hana kowane annabi, kowane manzo bayyana aƙidarsa da aka aiko shi da shi da irin wannan kyauta ɗin. Manzo Allah masa wannan tayi a Makka, sun masa tayin mata, sun yi masa tayin kuɗi, sun masa tayin mukami in zai daina bayyana aƙidarsa ta Allah ne ɗaya. Amma manzo Allah ya yi rejecting, yaki. Amma yanzu ga malaman ƙungiyoyi, in an ba su kuma ba su dama su bayyana aƙidar su ƙarara, sai ce ahlus sunna ne ma wanda ya ba su wannan gwamna ɗin. Allah kun ji kunya, Allah kun ji kunya, ba ku san da'awan magabata ba. Fir'auna, me ya faru da shi da Musa? Lokacin da Annabi Musa ya zo ya nuna ma Fir'auna ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma ya saki Banu Isra'il da ya ɗaure su a kurkuku. Kun san kurkukun Fir'auna, in dai har Fir'auna, yadda Imamul Bagawi ya kawo, in ya ce ka tafi kurkuku, to har abada ba za ka fita ba, sai dai ka mutu a ciki da azaba. Da haka nan a zamanin Fir'auna bai ce ma ka tafi kurkuku, gara ma a kashe ka ka huta, don ba za ka taɓa fita ba. In dai har Fir'auna ya ce ka je kurkuku, to ba fita. Dalilin wannan ne ma ya sa Fir'auna ya barazana wa Annabi Musa da kurkuku, ya ce masa: "La'in ittakhadhta ilahan gairi la'aj'alannaka minan menene masjunin." Ya ce in ka yadda akwai wani abun bauta ba ni ba, ka ci gaba da bayyana aƙidanka, to zan kai ka kurkuku. Kuma in ya kai shi har abada Musa ba zai fita ba. To nan inda nake so in je, a lokacin da Annabi Musa ya zo bayyana Fir'auna aƙidarsa, Fir'auna ya tambayi Annabi Musa. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa. Bari je Suratul Shu'ara. Ina wannan yake? Bari je Suratul Shu'ara. Buɗe Suratul Shu'ara, buɗe, ayoyin suna da yawa. Yawwa. Ka buɗe? Ina na je Suratul Arafi ne, ba ita nake nufi ba. Inda yake cewa fa'ati bihi, fa'ati bihi in kunta sadiqin. Karanta farkon aya kuji. A'a, ka je Suratul Shu'ara.
Yawwa, gashi nan. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Lokacin da Shi Annabi Musa alaihi salatu ya je wajen Fir'auna, ya ce masa Allah ya aiko ni sanar da kai ba abu bauta da gaskiya sai Allah, inda Allah yake cewa fa'tiyahu, a wata aya kuma ce fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Wannan kuma yana cikin suratul Taha. Ku zo wajen Fir'auna, Annabi Musa da Harun, ku gaya masa cewa mu manzannin Allah ne, mu manzannin Allah ne zuwa gare ka. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka sake bani Isra'ila suke kurkukunka. Wanda kuma dama na gaya muku, Imamu Bagawi ya ruwaito cewa idan Fir'auna ya sa ka a kurkuku to ba maganar fita, sai dai ka mutu. Wato life ne, sai ka zama lifer, ba fita da azaba, gara ma ya kashe ka ya fi maka. Ta ka ce saki bani Isra'ila, ya ce ba zai sake ba. To a barazana da kurkuku, wannan shine ake yi wa kowane malami ko annabi mai ƙoƙarin isar da saƙo. To amma mahallin shahid shine Fir'auna ya ce wa Annabi Musa da Haruna, ya ce wa Annabi Musa, kana da hujja? Karanta me ya ce?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Kafin nan ka koma baya kaɗan.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Yawwa, bayan Fir'auna ya yi barazana da kurkuku, sai Annabi Musa ya ce masa awalau ji'ituka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da hujja a bayyane, duk da haka da ka kai ni kurkuku? Sai ya ce masa ne?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Qala fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin. Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, zo da hujjanka in kai mai gaskiya ne. To a daidai nan Fir'auna ya fi gwamnatin Bauchi adalci. Fir'auna ya fi gwamnatin Bauchi adalci. Ta ina? Da Annabi Musa ya faɗi magana, sai ya ce masa ka zo da hujja a yi muƙabala. To ni don tsaban makirci, an shirya muƙabalar, da suka ga ba za su ci nasara ba sai suka janye. Don haka na yanzu ba maganar muƙabala ba ne, magana ce ta a ci mun mutunci hanyar a tsare ne. Muƙabala kan sun bata, sun san ba nasara. Haka ne, kuma gwamnatin Bauchi ta shirya. Amma kaga Fir'auna ya adalci har ma ƙarshe. Ci gaba, me ya ce?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Falqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Nabi Musa sai ya yadda sandansa, sai ta zama maciji.
ونزع يده فإذا هي بيضاء.
Wanda za a yi da fa idha hiya bayda
للناظرين.
Aiwa, Annabi Musa yana sa hannunsa a jihu ko a hamata da ya fitar, sai ta zama tana ɗaukar idanun Fir'auna kamar zaiba. Fir'auna bai gamsu da wannan hujja ba. Me ya ce masa? Ya ce
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun. Waɗanda suke kewar shi, cabinet ɗinsa, ministocinsa, sai ce kai, Musan nan masihirci ne, hujjojin nan da ya kawo sihiri ne. Kana sai me yake cewa?
يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Yana so ya fitar da mu daga ƙasarmu ne da wani aƙida irin tasa.
بسحره فماذا
Ya ce to me shawarar ku, me da da Musa? Mun hujjar da ya kawo ba mu gamsu ba. To ni ma da akalla dai a yi muƙabala mu na ji hujjata. In ba gamsu ba ya ce a kawo wata. Ai haka Fir'auna ya, ai Fir'auna ya kawo wata. Magana sihirai.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن.
Yawwa. Ini hashirin.
وابعث في المدائن حاشرين.
Da ya ce cabinet ɗinsa, ministansa, me kuka da da Musa? Sai suka ce a'a, a masa jinkiri, a tura dukkan garuruwa a gayyato malamai masana sihiri, a za a yi muƙabala. Da ana Fir'auna bai adalci ba? Kuma an yi muƙabala, an yi. To amma ku me yasa muƙabalan kuka hana yin ta? Me yasa? Har kun sanar, har kun bani mota, na sa hannu na da, me yasa ba yi ba? Kaga Fir'auna ya fi ku adalci.
To, falamma ja'a saharatu, je ka gurin kawai, je ka. Eh, ka tafi can. Falamma ja'a saharatu qalu li fir'auna a inna lana ajran.
قالوا لفرعون أئن لنا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Na'am. Lokacin da aka tara masu sihiri ga baki ɗaya, dukkan garuruwa na Masar suka taru a gaban Fir'auna, kun san abin da suka ce? Lamma ja'a saharatu qalu li fir'auna, bayan sun taru sai suka ce ma Fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu galibin, shin muna da lada a wannan muƙabala da za a yi in mu muka ci nasara akan Musa? Qala na'am, nan take ce eh, in ji Fir'auna.
قال نعم وإنكم لمن
Nakum idan lal muqarrabin. Fir'auna ya ce kuna da lada, kai a wannan lokacin ma da ku zama na kusa da ni, za a kusanto su. To a nan muhallin shahid ba, idan ya zanto waɗanda aka gayyato su malamai masu sihiri su kurar Annabi Musa, idan ya zanto an ce da a ba su lada babba, za a kuma kusanto da shi, me kuke ji inda Musa shi yake so a bashi? Za a bashi ko ba da bashi ba? Za a bashi, za a bashi. Wannan ku gane cewa wai gwamnatoci sukan ƙoƙarin su hana mutum bayyana aƙidarsa ta hanyar bashi kuɗi. Ko ku gane ba ne? Ta hanyar bashi kuɗi. Sai sa malaman ƙungiya ku yi hatara, kuɗin da ake baku na gina makarantu da gina masallatai da kujeran haji, wallahi ana baku cin hanci ne don a hana bayyana aƙidan ku ƙarara. Kai, hatta waɗannan malamai da suke hayaniya a kaina, wallahi ni yanzu da dan miƙa wuya in yadda da zaluncin da ake yi, in ɓoye aƙida ta, wallahi abin da zan samu sai ya fi abin da ake ba su. To in ba haka ba, wannan gwamnatin a ƙarƙashin kwamishinan ta na local government ba su min tayin miliyan 100 ba? Suka ce in na so in gina makaranta, in na so in gina masallaci, ai an mun da ki karɓa. To amma ko malaman ƙungiya da kuke karɓa, har ma kuma ku ce wai Ahlus sunna, menene kasancewar su Ahlus sunna don ya ba da taimako? Kamar da ba da mushrikan Makka ba su yi manzo Allah ta yin kuɗi ba, ta yin mukami, to haka ne ta yin mata, me yasa bai karɓa ba? Kuma da ya karɓa sai ya ce su musulmi ne ko su Ahlus sunna ne. Amma me yasa ku yanzu kaga malami ya fito da dan gawanin sa, ai gwamnawa ne, Ahlus sunna ne, Ahlus sunna dan ya baka kuɗi ko? Wato sunnan ku kuɗi ne ko? Ko ba ka ba ne? Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Allah zai kama ku, Allah zai tambaye ku. Matukan ana ba ku kuɗi kuna kai mutum matsayin da ba shine matsayinsa ba, ku ji tsoron Allah. Dama kuɗi ya cin abin da ake amfani da shi, muƙami ya cikin amfani da shi, in kaki to kurkuku ne. Wannan shine ka'ida. Sai za mu gana da yake karɓar dukkan wannan abu, suka ce to za su kashe shi, suka ce za su kashe shi. Har ma aka sa raƙumi 100, duk wanda ya zo da kan manzon Allah, ko a raye ko a mace, za a ba shi raƙumi 100. Abin da ya faru kenan. To amma yau tafiya ta yi tafiya, ana ba wa malamai cin hanci, har wadda ba ahli sunna ba, mutum yana tsafi, yana zuwa wajen bokaye, amma na kiransu ahli sunna. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dan kawo ruwa kaɗan.
Na'am, saboda haka nan malamai su ji tsoron Allah. Don mutum ya ba ku kuɗi ko ya agaza muku, to dama da wannan kuɗi ake kama malamai. A dalilin da yasa na ce gwamnatin Bauchi tana so ta tada fitina shine ta karɓi wannan kes daga wajen 'yan ɗariƙu, ya zama nata kenan, ta nuna inda ta sa gaba. Haka ne? Nuna inda ta sa gaba kuma faɗa ne da Ahlus Sunna. Don haka gwamna ko ya sani ko bai sani ba, yana faɗa ne da Ahlus Sunna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Zan dakata a nan. Ina ga ba laifi za mu yi sallah haka, za mu yi sallah kawai, saboda akwai karatu ba sau da mu yi sallah haka.